Ita ɗariƙar Tijjaniya ta koma haraman, wani hurumi ne, wa aminan, kuma wani amintaccen wani aminci ne, li ahliha, ga dukkanin su ma'abutanta. Duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya, to ɗariƙan nan ta zama mai wani hurumi wanda duk wanda ya shiga cikin wannan hurumin to ya tsira daga dukkanin bala'i, daga dukkanin wani tashin hankali. Haka nan kuma ta zama mai wani aminci wanda duk wanda ya shige ta to zai sami aminci daga Allah. Ita ɗariƙar Tijjaniya, yace ka misli harami Makkatin, kamar irin kwatankwacin haramin Makka, irin amincin da mutum ka samu idan yana cikin haramin Makka, tunda Allah ya haramta a yaƙi ciki, ya haramta abubuwa, an Allah ya sa tsari cikin ta babba. Haka nan kuma wal Madinati, da kuma irin amincin da aka samu cikin haramin Madina. To yau sai ga ɗariƙar Tijjaniya, ita waccan falla ta haramin Makka ko kuma haramin Madina babu mai samun ta sai wanda ya tashi ya tafi can cikin garin Makka kuma inda haramin yake ya zanna, ko kuma wanda ya tashi ya koma can cikin garin Madina inda haramin yake ya zanna, shi ɗaya ka samu irin wannan amincin da aka bi a samu Makka ko Madina. Amma sai ga ɗariƙar Tijjaniya Allah ya kawo ta, ya maishe ta falala, ya maishe ta harami, kuma ya maishe ta aminci ga dukkanin musulmin duniya, ga duk wanda ya shige ta. Duk inda kake duniya, ba sai ka tai Makka, ko da baka Makka ko Madina, to zaka shiga kai ma cikin irin wannan amincin. Kaga ga falala ce Allah ya ma duk sauran musulmin duniya, amma waɗanda Allah ya zaba ko. To saboda haka yace to ɗariƙar Tijjaniya yanzu ta zama haka nan, ta zama ita ma tamkar irin wannan haramin da kuma amincin da aka samu a cikin garin Makka da kuma garin Madina.